Da wa'azuzzuka da karantarwa suka sauraro daga malamai daban-daban a game da shafi Alkur'ani. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya ku Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi kira wayanda suka yi imani cewa su ji tsoron Allah madaukakin sarki hakikanin jin tsoronsa, kar kuma su bari mutuwa ta riske su face suna masu imani da Allah, mika wuya gare shi. Haka nan Allah ya sake kira a suratul Nisa aya ta farko, ya yi kira ga mutane gabaki ɗaya da cewa su ji tsoron Ubangijinsu wanda ya halicce su daga rai guda ɗaya tak, ya kuma samar daga wannan guda ɗayar abokiyar zama matarsa. Daga gare su kuma sai Allah madaukakin sarki ya fidda maza da dama mata. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Haka nan ma a cikin suratul Ahzab kusan karshe-karshe Allah ya sake kira ga muminai da su ji tsoron Allah madaukakin sarki, kar su furuci sai abin da yake daidai. Yin hakan zai kara inganta ayyukansu ya kuma zama sanadiyar samun gafara ga zunuban da suke aikatawa. Duk wanda ya yi da'a ga Allah madaukakin sarki ya kuma bi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari ya tsara rayuwa kai, lallai wannan ya yi babban rabo, rabo kuma mai girma. Ya ku ƴan uwa, lallai Allah madaukakin sarki ya mana umarni da mu yawaita karatun Alkur'ani mai girma, mu ringa fahimtar ma'anoninsa, mu ringa tadabburi da manufofin da ya sanya Allah madaukakin sarki ya saukar da Alkur'ani. Lallai mai tadabburi da ayoyin Alkur'ani mai girma zai ringa samun karuwa ne a game da abin da ya shafi imaninsa, sannan kuma zai ringa samun haske a koda yaushe da zai ringa samun Allah kai ta Allah gafa Allah da samun Allah. Duk mai karatun Alkur'ani yana kan wannan cewa a cikin haske mai raba shi da wannan hasken har abada. Kowane lokacin da aka yi karatun Alkur'ani mai girma aka kuma yi tadabburi da shi da kuma abin da ke kumshe a cikinsa, za ka karatu na shiga zuciya, zuciya na kaduwa, zuciya na wato na samun girgiza a yayin da mutum yana karatun Alkur'ani kuma yana tadabburi, yana ta neman me ake nufi da karantawa. Sai ka ga karatun nan zuciyarsa zai ringa ta'asirantuwa da su. Shi yasa idan muka dubi a yayin da aka tambayi na Aisha radiyallahu anha a game da tabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad rahimahullah, take cewa ai tabi'un manzon sallallahu alaihi wa sallam shine Qur'ani gaba ɗaya. Kana da Qur'ani ka gama samun bayani ne ga sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya zamana manzo Allah sallam yana tasirantuwa ne da Alkur'ani mai girma, har ya sanya shi manhaj rayuwarsa gabaki ɗaya, ya karanta, ya yi tadabburi da shi, ya kuma tabbatar da abubuwan da ke kunshe a ciki a aikace. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, yake cewa lallai ba manufa ba ne mutum ya ce yana saurin ya karanta daga farkon sura ya kai ƙarshen sura, ko ya karanta daga Fatiha ya zan nan da nan ya sauke Alkur'ani mai girma, amma kuma a ƙarshe Baya aiwatar da wani abu na daga cikin ayyukan da Kur'ani ke umartarsa da su. Haka na Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa babu wani alkhairi game da yawaita karatun Alkur'ani mai girma ba tare da ana tadabburi da ayoyinsa ba da darussan da ke ciki ba. Ya ku uwa masu girma, lallai Alkur'ani mai girma huwa dastur alladhi la yataghayyar wa la yatabaddal, kundi ne da ke kunshe da tsare-tsare na rayuwa gabaki ɗaya da ba wanda ya isa ya canza komai daga cikinsa. Kamar yadda Kur'anin na aka saukar da shi tun farkon fari, haka abun zai kasance har ƙarshen duniya. Da haka ba wani abu na tsarin gudanarwa na nan duniyar da ke kunshe a cikin Alkur'ani mai girma da zai canza ko mai mazauni, babu. Wannan kuma zai dawwama har lokacin da Allah madaukakin sarki zai gaji ƙasar gabaki ɗaya da kuma waɗanda suke kansa. Shi yasa ya zama wajibi a kanmu, ya ku uwa masu girma, karatun Alkur'ani da tadabburi da ayoyinsa da kuma aiki da abin da ke cikin Alkur'ani mai girma suka zama wajibi a kanmu. Dole ne kuma mu ringa neman yin hukunci da abin da ke da tadabburi da ayoyinsa da tsayawa inda Alkur'ani iyaka, tsayawa kyam inda Alkur'ani ya mana iyaka, da kuma misaltu aiwatar da dukkanin al'amuran da Kur'ani ya mana umarni da su, da nisantar ababen da Kur'ani ya nisance mu, wato ya nisantar da mu daga gare su. Mu mutane ne da Allah madaukakin sarki mana tarbiyya da Kur'ani mai girma hanyar wanda tabi'unsa gaba ɗaya Alkur'ani, wanda shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ku ɗan uwa, ku sani cewa wannan al'ummar tamu babu lokacin da ta fi bukatuwa ga gyaruwa da mai ne yadda za ta fita daga yanayin da take ciki a yanzu, sai face mun koma abun da na farko suka yi riko da shi girma Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala nuha fil umma illa bima saluha. Wannan al'ummar tamu, wannan yanayin da muka kawunan a cikinsa, ba da za a yi ta gyaru har mun koma mun yi riko da abun da na farkon su riko da shi, Alkur'ani mai girma da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ku sani abun da na farkon wannan al'ummar suka yi riko da shi shine Alkur'ani da sunna. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khallaftu fikum shay'aini, khallaftu fikum shay'aini, na bar maku ababe guda biyu, na bar maku ababe guda biyu, lan tadillu ba'dahuma, ba za ku taba kaucewa ba matuƙar kuna riƙe da waɗannan ababen guda biyu, kuna ababen da ke kumshe a cikinsu, ba za ku taba kaucewa ba, za ku taba ganin ɓata ba matuƙar kuna riƙe da wayannan ababen guda biyu, kitabullah wa sunnati, littafin Allah madaukakin sarki da sunnata, har lokacin da za mu gamu da shi a wancan tafkin aljannan insha Allahul karim. Allah ya sa da mu cikin su. Ya ku ƴan masu girma, yanayin mu a yanzu ya lalace, na bukatan gyara. Ya ke nunawa a wannan zamanin na bukatan gyara da canza lale. In ba haka ba, Allah kadai shi ya san yaushe ne za mu fita a irin wannan yanayin. A dazun da safe, abin da muke ta fada na yau da kullun da lalacewar mafiya yawan matasanmu, lalacewar mafiya yawan matasanmu, lalacewar mafiya yawan mu ya kai ga irin na darbatar tarbiyya da rashin sani ya kamata, har abin ya fara kaiwa idan mutum zai fita zuwa masallaci, kana duban gaba, kana duban hagu. Wani bawan Allah yau da fito zai sallah asubahi, gashi miskini mabukaci iri, zai zo masallacin nan sallah asubahi, aka tare shi, ba mu waya ko waya, ba mu jikinka, sai kuma ga yana aka kai mai harin nan shi, aka fara sossoka masa mene yuka. Wannan ba ba ne. Idan kuma za a yi suka yi aiwatar da irin wannan, matasanmu ne. Lan yasluha hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Shaye-shaye, shaye-shaye. Haka wani a shekaran jiya ya same ni, dama na ji labari tun da dadewa har ya ma gama zamewa, sai aka kai shi center. Sai ya ce ai malam yanzu na gyaru magunguna na, nace baka gyaru ba. In na gama gyaru ai na dawo da baka ga an sallamo ni ba, nace an sallamo ka don ka ishe su a can. Kai da ka riga ka fara ainihin tafiya kan titi. Ya ce yunwa yake ji, ni ce na yarda a je a sayo maka abinci amma ba kuɗi zan baka ba. Na hada shi inda ake sai da abinci, na ce duk abin da yake so a bashi ya ci ya koshi, sannan ga maganin sa na ya zo ya same ni ya karɓi maganin ya sha. To abin da zai baka mamaki, da aka yi sa wajen masu sai da abincin, ya ce a sa mai kaza, a sa mai kaza, a sa mai kaza da cinyan kaza. Wanda ya kai shi ta har abincin 1500 ya ishe ka, ya ce biyan ruwanka ba da malam ya ce a zuba min komi da komi ba. Yana dawowa na ce to abinci na nawa ka ci? Ya gaya min. Na ce ya ishe ka? Ya ce ya ishe shi. To malam ko in koma kara na ce shi yasa na ce har yanzu da sauranka. Har yanzu da sauransa. Wanda ya je kenan fa ya ce koma kara bashi. Wannan shine yanayin namu a yau. Ba za mu yadda su ba. Shi yasa kutubar ta bugo mana misali da manyan-manyan misalai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mana na kyawawan tabi'u, lalacewan ga kuma waɗanda suka lalace. Dole ne kuma mu yi iya iyawanmu ta yaya za mu ba da gudunmawar ga shiryuwarsu. Wannan yaushe ne wannan satin wani yana nan masallacin yana ta zikiri, wani irin zikiri na kasa ganewa, ni na shigo a makare, ina ke abin da haka yana haka yana abin na kasa nutsuwa, ina sallame wani da bai roje shi ba, don na lura a nan gefen shi kamar akwai wani abu na makami ko wuka haka.
Kaga idan baka yi hattara ba ka tunkare shi kai tsaye, mutane na kira security na ban ce ka ba kai ma, amma ka ringa lura da shi ko an ta Allah sai baya, kada daga can baya yayo kan liman. Haka ya tashi kuma yana ci gaba da zuwa masallacin. To wanda har masallacin shigo da makami a wannan yanayi kuma kai muke ba, domin kowa na yawo ne da bindigarsa. In ka banki, kamar yadda in ka je banki a ce kawo jakanka ka sa cikin ka shiga cikin banki ko, to haka akwai akwatunan ciro bindiganka ka saka a ciki sannan ka shiga banki ka fito. To ga kyakkyawan misali da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana, sallallahu alaihi wasallam. Abin Umama yake cewa wani matashi ne wata ran Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ka yi min izinin zan yi zina. An ji tambayan? Shi izini ya zo nema wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda masa shi ne zina. Sai wayanda ke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka waiwa, kai kai to wani irin magana ne wannan, a yadda maka ka je ka yi zina? Irin mutum ya zo ya faɗi wani mummunan magana haka, kai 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 kai, suka daren masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zo zo zo, ku bari ya matso, ku bari ya matso. Yana zowa kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karantarwa irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar ka ce nan za ka iya zina da mahaifiyarka, in aka baka mahaifiyarka yanzu za ka iya kwanciya da ita? Ana fahimtar maganar nawa? Ya ce ba zai yiwu ba, na fanshe ka da raina ya kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai haka wancan da za ka je ka yi zinan da ita, ita uwar wani wasu ne, ita ma uwar take gasuwa ga waɗansu, da ba za ka so ka yi zina da uwarka ba, za ka je ka yi zina kuma da uwar su wane ne? Wasu. Sai ya kara tambayarsa, za ka iya yin zina da diyarka? Ita a ce diyar da ka haifa, ina ma a wannan lokacin ne? Nawa nawa a yau don neman duniya suna aikata haka cikin al'ummanmu a yau? Nawa nawa ne suke aikata hakan a cikin al'ummanmu a yau? Har ya kai ga ‘ya'ya bazuban tsakanin iya. Nawa nawa muke ji a kafofin watsa labarai da za ka ji iyaye ma suna kwanciya ko babu? Wanda ya ce sai da manzala sallallahu ya mai tambaya da maman mahaifiyarka da diyarka da ‘yar uwarka da goggonka da antinka da waye da waye, ya ce duk ba zai yi ba. Manzala sallallahu a ta hanyar hakan ya karantar da shi cewa waɗannan gaba ɗaya ko dai uwar waɗansu ne, ko diyar wani ne, ko ‘yar uwan wani, ko goggon wani, ko antin, hakan gaba ɗaya shi ma yake yadda yake ba zai yiwu ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya dafa zuciyarsa, ta ba zuciyarsa, Allahu akbar, sai ya mai addu'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya mai addu'a, ya ce Allahumma ghfir dhanbahu, ya Allah gafarta tunanin ma da ya yi zina, ya gafarta masa.
Wa tahhir qalb, ya Allah, wani tsarkake zuciya datti, ya Allah. Wa hassin farjahu, ya tsare farjinsa da alfahsha. Sai Abi Umama yake cewa fa lam yakun ba'du dhalika alfata yaltafitu ila shay. Tun daga nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai wannan addu'a, bai tunanin fadawa a cikin zina ba. Ya ku yawa masu girma, fatakhallaqu rahimakumullah bi hadhihi al'adab. Mu yau darasi, mu ɗau darasi daga cikin irin wa'annan darussan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da rayuwa. Waltazimu biha fi hayatikum. Mu lazimci ire-iren mu za mu rabauta a nan duniyar da kuma gobe kiyama. Don haka maɓarnatan a cikinmu, 'yan shaye-shaye a cikinmu, duk lokacin da suka kusance ka, kar ka, amma ka yi iya iyawa in har akwai wani abu, don mafiya yawansu suna yawace yawace ne da makami a jikinsu, yawo suke yi da makami a jikinsu, ko yuka ko wani abu ko makamantar haka. Ba za mu kyamace su ba, haka nan kuma ba za mu ƙyale su su ci da suke yi ba, har san masu da abin da muke iyawa na jawo hankalinsu, na ganin shiryarsu, wanda fata mu su shiryu ba su gama lalacewa ba. Amma ba abin da zai fi fiye ga wannan gabaki ɗaya a yi enrolling ɗinsu a makarantu. Mafiya yawa mutane sun gyaru, har kuma Allah ya rabu da ababen munana da suke a kayi na ayyuka na asha da suke a kayi, Allah ya shirya da su. Kada mu daina tsammani, Allah madaukakin sarki ya shirya da mu, ya shirya da su gabaki ɗaya. Shi wannan dattijan kuma da aka kai ma hari yau da asubahi, Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya, Allah ya sa ya zama jinya ya kafara gare shi, Allah kuma ya bashi lada. Ko da Allah ya ɗauki ransa irin wannan yanayi, aga ya ji daɗi. Mafiya yawan unguwannin namu kuma abubuwan da ke faruwa kenan a mafiya yawan unguwannin namu a yanzu. Shi yasa muke kara jawo hankali, in har mutum zai fita zuwa ga yin sallah, ka ringa duban gaba, kana duban baya, waye ke bi, waye ne ke kusa da kai, menene kaza, kana zikirin naka. Sannan kuma kar la tawakkaltu ala Allah wala haula wala ne wata illa billah. Sai Allah ya mana kariya daga miyagun. Ya Allah, muna roƙonka, in masu shirya ne, ya Allah, ka shiryar da su. In ba masu shirya ba ne, ya Allah, ka nisantar da mu daga ya ka katange mu daga sharrin su. Ya madaukakin sarki, abubuwan ke gabatarwa kan iya iyawanmu na ibada, ya Allah, ka amsa mana, ka karɓa mana addu'o'in da muke yi. Ya Allah madaukakin sarki, ka amsa mana su. Kasar mu ga halin da muke ciki, ya Allah, ka fi kowa sanin yanayin da muke ciki, ya Allah, ka yi mana maganin su. Ƴan uwa mu na Maiduguri, kamar yadda muka sanar satin da ya wuce, ƴan uwa responding, an kawo gudunmawa sosai, Allah ya saka da alkhairi. Mun ba da tun daga wancan lokacin zuwa gobe jibi, kilan saƙon bai isa gare su ba a satin da ya mu kara musu wannan sanarwan cewa ana karɓan kayayyaki, wanda insha Allah in har mu jibi kai inan dama baka da labari, ka kaji kawo naka zuwa jibi mu tattara abin da kuka ba na har ma na ga shinkafa wani ya kawo, Allah ya saka mashi da alkhairi, da kayayyaki da yawa da dai da ya biya da ɗaya. Don haka ƙofar abu ne take har yanzu zuwa jibi. Daga nan kuma sai mu kai central area na nan Abuja, wato za a karɓa na gabaki ɗaya, za a tattara na Abuja gabaki, wanda sati mai zuwa ko Litinin ko Talata kama hanyar zuwa Maiduguri da su. Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi.
Su kuma wayanda suka riga mu gidan gaskiya a dalilin wannan ambaliyar ruwan da ya faru a Maiduguri, a shahadar su, wanda kuma suke raye, Allah madaukakin sarki ya kara tabbatar da mu akan gaba. Wanda suka rasa a dukiyoyinsu, don wasu sun an kawo kayan ranar kenan sai ga flood ya share gaba, ba wani abin da wani yake iya. Ya Allah sarki ta suka mai musu da abin da suka rasa, mai musu da mafiya alkhairi abin da suka rasa. Wannan shi addu'an ko Allah ya mayar musu da mafiya alkhairi abin da suka rasa masu kuma insha Allah karim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, inna Allah ya'muru wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.